Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 12 na marubuciya Momin Muhsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Tashin Shahid ta yi ta mishi wanka, suna ta hirarsu. In ta gaji da biye masa sai ta shiru, saboda dai Shahid duk hakurinka da bin shi kuna yar sai ya kure ka. Ta rasa waye biyu a magana, Daddy dai bai cika magana ba, har gara ma ita Momi a kan shi. Amma yaron sai shegen surutu, ko gajiya baya yi. In ya gaji da shiru ka mai gargaɗi, can kuma sai ya ci gaba. To dama assignment ne ko karatun hadda Islamiyya yake sa shi yin shiru, ko yana kallon cartoon ba kowa a wajen, shi ma yana yi yana kwalo mata kira, yana faɗa mata abin da ake a cikin cartoon ɗin. Sai ta mishi dariya ita da Momi. Ta gama shirya shi kenan ya fara kama cikinsa yana cewa, "Anti Iman, yunwa nake ji. Ciki na zai haɗe da baya." Iman kuwa sai ta hau dariya. Domin yanda ya magana dole ya baka dariya. Ta ce, "Kai Shahid, ina ka san wannan maganar? Wai ciki zai haɗe da baya?" Yana dariya ce, "Wata rana na ji Daddy yana cewa Momi, diya ki zuba min abinci, ciki na zai haɗe da bayana. Ya faɗa yanda Daddy ya maganar a wancan lokacin. Sosai Iman take dariya wadda ba za ta ce ga lokacin da ta yi ba. Kunnensa ta kama tana cewa, "Daddyn ka kake kwaikwayo ko? To sai na faɗa mishi yaro." Daidai na aka turo ƙofar ɗakin, ta saurin sakin kunnen Shahid tana zama bakin gadon. Shi kuma rugaye wajen daddyn nashi da ya shigo ɗakin. "Daddy, wallahi yunwa nake ji." Shafa kanshi yana cewa, "Ka cika rakin yunwa Shahid. Maza je ka ga abban ka can ku yi break ɗin." Ai kuwa a guje fita daga ɗakin, shi kuma ya mai da hankalinsa kanta tana wasa da hannunta. Ta ɗan ɗago ta ce, "Daddy, na kwana?" A hankali ya amsa cikin sanyin murya da nutsuwa ya ce, "Lafiya lau. Ya jikin da ciwon?" Kallon ciwon ya kamar zai ga wani abu a cikin, sannan ya mai da kallo kanta ya ce, "Da sauƙi." Duk suka yi shiru. Duk sai take jin ta takure, wannan sabon yanayin wajen yana sa ta wani iri. Kuma yanzu haka take ji in dai tana tare da Daddy, ko da can bata wani zama inda yake sosai. Amma wannan ya sha bamban. Leda hannunsa ya mika mata, ta amsa tana kallon sa. Ta ce, "Daddy, na mene?" Hannuwansa cikin aljihun wandon jeans ɗinsa blue da ya haɗa da farar t-shirt. An yi baƙin rubutu jikinta, an saka "Gentleman". Jingina ya da bangon da yake kusa da shi ya ce, "Buɗa mana." Bata musu ba ta shiga fito da abin da yake cikin leda. Fashion ɗin na farko dai kwalin waya ne kiran Samsung Galaxy. Ta fara cin karo da shi, zaro ido ta yi, wani makirin murmushi yana sabuce mata. Jiya ƙirjinsa ya buga da ƙarfin gaske sanda dimple ɗinta ya fito daga ɓangaren damanta. A mugun su kwane janye idonsa da kallon fuskarta. Fito da kwalin wayar ta sannan ta ajiye, tana sake fito da wani box na awarwaro manya guda biyu masu kalar silba, sun yi masifar haɗuwa ainun. Bata san irin farin cikin da take ciki ba. Hakan ya bayyana kan kyakkyawar fuskarta. Sake ciro wani box ɗin ta yi na sarka mahaɗin awarwaron, sannan da kwalayen turaruka waɗanda ba taɓa amfani da su ba a rayuwarta. Tun kafin a ɓare ledar cikin kwalayen turaren ƙanshinsu ya cika hancinta. Kasa haƙuri ta ta ɗago da wani irin murmushi da fara'a. Ta ce, "Daddy, duk nawa ne waɗannan, kuma na menene?" Ya ce, "Kin gama fiddowar ko akwai saura?" Yadda ta sake buɗewa ta fiddo da sauran abin da ya rage. Hijabai ne ɗinkakku guda uku. Akwai red, akwai light, sai blue, sai kuma peach color. Tusa kayan ta gaba tana kallon mamakin su. Ta sake kallon sa sai dan murmushi. Ya ce, "Naki ne, na saya miki su ne saboda na yaba da irin ƙwazon ki a school ɗinku. Na samu labarin irin hazaƙar ki da ƙoƙarin ki wurin principal ɗinku a lokacin da nake ƙoƙarin cire ki daga makaranta. Na ji daɗi sosai kuma na ji babu daɗi saboda zan raba ki da inda kika saba. Ake kuma yaban ki. Suna ƙoƙarin shirya wasu abubuwa saboda su baki lambar yabo gaban dukkan ɗalibai. Sai hakan bata samu ba saboda cire kin da nai. Shi yasa na ga ya dace na siya miki wani abun da zai sake ƙarfafa miki gwiwa. Shi yasa na siya miki wannan, sun yi miki?" Bata san yadda ma za ta nuna farin cikinta ba. Sai ta kalle cikin sanyin murya ta ce, "Daddy, ba sai ka siya min abu har haka zan ji daɗin yabon da kai mun ba. In kai min addu'a ma zan ji daɗi. Sai kuma ka kashe kuɗi da yawa haka Daddy. Tunda Ta san koyar da kai tana wasa da ledar hijabin, ta kasa ƙarasawa. Tunda me? Ta shiru bata ce komai bai sake cewa, tunda ba ni da kuɗin da zan siya miki ko kuwa tunda ban kai matsayin mahaifi a wajen ki ba. Zaro idanuwanta ce masu kamar an zuba mai a ciki. Bakinta a rufe da hannunta sai ta ce, wallahi ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri. Na kana cikin halin rashin kuɗi shi yasa, amma Allah ba haka nake nufi ba. Juyawa zai fita yana cewa, in kin yi break ki shirya ke da Shahid na kai ku gidan Aliya da Walida. Ta rausayar da kai kamar za ta yi kuka ta ce, Daddy, ka yi haƙuri. Wani kallo ya watsa mata ya ce, naki. Ya fice daga ɗakin. Tsallen murna ta tashi tana yi saboda ba ƙaramin farin cikin waɗannan kayan suka sa ta ba. Ba ma kamar waya kenan. Kenan ba za su yi nesa da Ummi ba da su Farha. Caji ta saka a wayar sannan ta fito da SIM card ɗin da ya sako mata a cikin ledar mai rijista. Dan hannun akwai kuɗinsa a cikin takardar kusan 10,000, sarƙa kuma 12. Hijaban kuma duk za su kai 10,000 saboda yadin mai kyau ne. Kuma yana da tsada. Ko ɗinkin kanshi an yi mata na zamani mai kyau. Wayar kuwa ai ba a magana, ita ce bata ga yawan kuɗin ba. Tabbas ya kashe kuɗi sosai, dole za ta gode masa. Duk da ya sha yi mata siyayya wadda ma ta fi wannan kuɗi. Ko ta sallah yana kashe mata kuɗi sosai, amma wannan jinta take ta daban ce. A ranar gidan Aliya suka wuni tun safe har dare. Aiko ta ji daɗin zuwan su sosai saboda surutun Shahid har Aliya ta fahimci wani abu ya faru a gidan nasu. Shi yasa sai ta tsare Iman da tambayoyi kala-kala. Amma sai ta ce bata sani ba. Ran Aliya ya fara ɓaci, ta ce mata ta faɗa mata. Iman, bana son iskanci. Ya ina tambayar ki abu zaki ce min baki sani ba? Baki san komai ba? Cikin sanyin jiki ta ce, anti, ki yi haƙuri, tsoro nake ji kar Daddy ya ji labari, ni na sanar da ke, wallahi faɗa zai mun. Wani banzan kallo ta maka mata ta ce, da yake ga Aliyar mahaukaciya ko sai in ce masa ai ga inda na ji labari ko zaki da wani labari ko sai ranki ya ɓaci. Ta zayyane mata komai da ta fahimta a zaman su Daddy da irin matsalolin da aka fuskanta har kawo jiya da suka baro gidan. Salati da sallami Aliya ta yi ya fi a ƙirga saboda ta sha mamakin Lawisa, duk da sun san labarin irin iskancin da take jibgawa a gidan. Amma ban san abin nata har ya kai haka ba. Ashe abin nata ƙara gaba yayi, amma shi ne yayin nasu ya ɓoye musu ko Hajiya ba ta da wannan labarin iskancin na Lawisa? Me yayansu yake son ya zama akan wannan iskar? Fada sosai take tana cewa wallahi za ta sanar da Hajiya muddin shi bai sanar da ita ba. Wannan ai hauka ne ka zauna da matar da ba ta tausayin ka. Bata damu da kai ba. Shekara nawa da aure ita ba haihuwar 'ya'ya ba sai iskanci. Iman sai haƙuri take ba ta kasa sanar da Hajiya don Allah. Har dare bata daina wannan sababin ba, har abin ya fara bawa Iman ma haushi. Nan suka kwana, washe gari kuma gidan Walida suka wuni. Abin su ita ma ta yi nata masifar don Aliyar ta bata labari. A ranar da daddare zo shi da Hussein za su tafi da su Iman din. Don gobe jirgin ƙarfe 2 na rana za su bi su wuce Lagos. Ban san ranar dawowa ba kuma. Ga bikin Maryam da ke ta gabatowa, su dai su Aliya sun ce bikin ya matso za su taho ita da yaran da kuma Walidar. Tunda suka taho ta ga yanayin fuskar Daddy ta canja kamar ransa ba ce yake, ko magana bai ba har yanzu. Dama kuma Anti Walida na masa magana kai kawai ya ɗaga mata, sai dai suke magana da Hussein. Ga Shedi ya bacci balle ya ɗauke shirin da surutunsa, shi kuma Hussein wayarsa kawai yake hankali kwance. Daddyn nasu yake jan motar bakin wani gida mai kyau ya sauke Hussein ɗin. Ya ce masa, in ka yi dare zan rufe gida wallahi. Dariya ya ce, a nan ba zan rasa ɗaki ba ai. Girgiza kai yana cewa, da ko ka ji kunya kwana gidan surukai. Ya ja motar suka bar ƙofar gidan har suka isa gida bai ce mata uffan ba. Dama ko gaisuwar da ta masa da suka zo bai amsa ba. Sai duk ta damu da ganin yanayin da yake ciki. Buɗe ƙofar ta ta zagayo don ɗaukar Shaidu, tsaye yana kallon ta. Ta jagargala shi ta kasa ɗaukar sa don Shaidu yanzu ya fi ƙarfin ɗaukan ta. Nauyi gare shi ga girman da yake ƙarawa. Da gaske ta kasa ɗaukar shi sai ta jiyo da damuwa kan fuskarta. Ta ce, Daddy. Bai ma jira abin da za ta ce ba ya zaga can ɓarin ya buɗe ya ɗauke shi ya rufe motar ya gaba. Bunsa ce da ledar da Anti Walida ta bata wasu kaya. Jallabiyoyi ne guda uku, sai mayukan shafawa da hoda, sai kuma chocolate ɗin Shahid. Har ɗakin su ya shiga ya kwantar da shi sannan ya fara cire mishi kayan jikinsa saboda suna da nauyi kuma akwai zafi. Ganin haka sai ta saurin fiddo mishi wanda Za a canja mishi in za su kwanta. Ta zo ta ajiye mishi gefe. Tana tsaye kamar an dasa ta har ya gama, hankalinta yana wani wajen. Ta ji ya ce mata, wani daɗin labarin ne sa kika sanar da Aliya abin da yake faruwa tsakanina da momanku? Saboda ban gargaɗe ki ba akan karki sanar wa da kowa ko? Shi yasa bakin ki ya koma rariya ko? Na ɗauka kina da hankali, shi yasa ban ja miki kunne ba, ashe na yi kuskure. Nan da nan ta ruɗe, hankalinta ya tashi, ashe dalilin kenan. Cikin alamun kuka muryar ta na ta ce, na rantse maka Daddy, ban sanar da ita ba da san raina ba. Asali wallahi duk abin da ta tambaye ni zan ce ban sani ba, shine tawun da masifa akan sai na faɗa mata. Ba yanda na iya, don girman Allah rufe min baki a wajen, ya daka mata tsawa wadda ta jima bata ji daga bakinsa ba. Jikinta ne ya ɗau rawa sosai, hawaye suka ringa sulalowa, ta makure gefe guda tana kankame jikinta. Ransa ba sai ya ci gaba da cewa, da ta matsa miki buɗe miki baki ta miki maganar da kanta, ai ke kika buɗe abinki kika sanar da ita ko? To kin yi daidai, saura idan mun je ita ma sai ki sanar da ita. Tana kuka kasa kasa ta ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. A fusace miƙe zai fice, ya ce, ki ma sake. Ya fice yana buga ƙofar ɗakin nasu. Wannan daren ta daɗe tana kuka har ta gaji bacci, ɓarawo ya zo ya sace ta. Ko sallar isha'i ba ta ba, sai can cikin dare ta tashi ta sannan ta canza kaya ta sake kwanciya. Ta kwanta da niyyar ɗaukar azumi gobe idan ya kama Litinin, kuma ɗore za ta yi, ba ta yi sahur ba. Da ciwon kai ta tayi saboda ba ta samu isasshen bacci ba. Hakan kuma bai hana ta tashi ta yi sallar asuba ba. Tana gamawa ta dasa tilawa haddarta, tunda yanzu sai hali bata san ranar da za ta koma wata islamiyya ba. Sai ƙarfe 7:30 ta ajiye ƙaramin Kur'ani ta fito ta fara aikin gyara falon. Duk da babu wani datti, kuma kafin su zo Hussein yana da masu aiki. Zuwan Iman din ne ya hana su shigowa nan ɓangaren saboda maza ne. Jiki a mace take aikin har ta kammala sannan ta shiga kicin. Lokacin 8 ta ma wuce, amma haka ta daure ta haɗa musu yambos mai ɗan karen daɗi, sannan ta dafa Lipton mai citta wanda za a iya sha da madara. Sannan ta soya wainar kwai mai yawa saboda ita tana son wainar kwai sosai. Shahid ma haka, duk ita ta koya masa cinta don baya cin ma dafaffen kwai. Wai salaf yake jin sa. Wata gama ba sai wajen 10 da kusan rabi, sannan ta wuce ta je ta wanka ta shirya ta tayi Shahid. Ta yi mishi wanka da brush sannan ta shirya shi sai kamshi yake. Ta ce ya wuce can dining, su Daddy suna can, ya yi kalacinsa. Har ya juya ya tafi sai ya ce mata, Anty Iman, kamar kina fushi ko? Kallonsa take saboda bata yi mamaki ba. In har tana cikin irin wannan yanayin yaron yana ganewa. Yana da waye sosai ga hankali kamar wani babba. Kakalo murmushi ce tana ce masa, dan yaro na, ba fushi nake ba, kaina ne yake mun ciwo. Maza je ka kai break. Ko yau baka jin yunwa? Nan gwabar da kanshi ya ce, a ina ji sosai ma. Gani na kina ta fushi shi yasa yau ban ce miki ina ji ba. Ko dai Daddy ne ya miki faɗa? Sai ta sha kunu ta ce, bana son surutu, aya maza je ka. Turo baki yana ficewa daga ɗakin kafin ta saki murmushi tana girgiza kai. Shakuwarta da Shahid sai Allah, duk wani yanayi da take ciki yaron tsaf ya sani ne daɗi da akasin shi. Shi ma kuma ko tariye tana gane yanayin da yake ciki. Lawisa, ni na rasa gane wani aiki ne wannan ake tafiya mabambantan lokuta. Yau ki fita ƙarfe 10, gobe ƙarfe 7, jibi ki tafi ƙarfe 1. Sannan ba kya dawowa kan lokaci. Wani zubin har sai na yi bacci zan ci ki. To wani irin aiki ne wannan? Shi Yazid ɗin ya san da haka ya samar miki irinsa? To zan kira shi ko a waya, na gaji, gara ki bari in ya dawo kin koma gidanki sai ki ci gaba da wannan zariyar da kaiwa har dare, amma ni ba a gidana ba. Lawisa ta ce, haba Hajiya, za ki mu haka? Kin san ko irin alherin da nake samu a wajen aikin nan? Ni dai gaskiya a ki ƙyale sai a san yanda za a yi da hakan. Kuma ni na ce ina son tun sanda ya faɗa min, dan Allah Hajiya ki rabu da shi, kar ki kira shi. Wani banzan kallo ta watsa mana ta ce, kar ki ɗauke ni sakara Lawisa, wadda bata san me take yi ba. Wai shin kin mance tun kina sakin kashi a ƙasa aka kawo min ke? To duk wani halinki da kika canja wallahi zan san shi. Ko uwarki Lami yanzu ba za ta ce ta fi ni sanin halayenki ba. Na haka ki shiga hankalinki ki san inda yake miki ciwo. Ba dan mijinki baya gari za ki rinka fita san ranki ba, kina yin abin da kika ga dama ba. To wallahi Allah yana kallon ki, ki ji tsoron Allah. Kuma daga yau babu inda za ki sake fita har sai ya dawo. Ya zo ya ɗauke ki. Hankalin Lawisa in yayi dubu ya tayi ta ce, Hajiya me kike nufi aikin fa? Wallahi ni fa ba inda nake zuwa, ba wani abin da nake aikata Hajiya.
Ko kina zargi na ne? Wani banzan kallo ta sake jefa mata tana jin tsaki, sai ma ta tashi ta barta a falon. Tana cewa zan gani da ke waye gaba da wani, amma wallahi ba za ki sake fita gidan nan ba, in har da sani na har sai mijinki ya dawo. Ta shige ɗaki ta bar Lawisa da sakin baki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.